Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau, wallafar Surayya Gwaram. Haka MK ya dinga ƙarfafa mata gwiwa tare da ziga ta har ya samu ya zagwanyar da rikicin da ya taso mata. Sai da ya kai ta har ɗakin baccinta ya jira ta yi wanka, ta kwanta, ya lulluɓa mata bargo. Sai a lokacin ne ta ce malam, ya amsa mata da cewa na'am mai diya iya. Cikin rauni ta ce amana dai ita ce amana, haka cika alƙawari sai mai amana. Kar ka bari ya ƙwace min kai, kar kuma ka saba alƙawarin, ni zan jagoranci zuciyarka. Nan ya kamu da tausayinta, ya sani irin kayan alatin da ta ga an zuba wa Farida shine ya sanya ta karaya. Ya matsa jikin gadon ya riko hannunta ya ce shekaru 3 ne da aure amma ba a ƙwace miki ni ba, sai yanzu da muke tare. Ki daina shakku, malam ɗinki ne har yanzu kuma har gobe. Hawaye ne ya zubo mata ta ce nagode sosai, sai da safe. Ya ce ai ba zan iya tafiya ban ga murmushinki ba. Ta kuwa murmusa sosai, ya sunkuya ya yi kisan ɗinta, sannan ya sa hannu ya shafa cikinta ya ce good night and stay blessed. Ya kashe mata fitila ya fita. Haka ta dinga shafa daidai inda ya shafa cikin nata, tana jin ƙaunarsa na ratsa ta. Ta numfasa tana hakaito kayan da MK ya siya mata wanda ya zuba mata. Ta tabbatar duk yanda ma'aikatar shari'a take da albashi mai tsoka, sai ta shafe shekaru 3 zuwa 4 kafin ta iya tara kuɗin siyan irin su. Ta tabbatar Farida kuwa iyayenta ne suka yi mata. Ta share hawayenta tana jin tabbacin ko a birnin Abuja ba za a raina mata kayanta ba. Satin da ya zagayo aka yi wasu Jawad hutu, a hanyar ta dawa ya ce malam. MK ya amsa da cewa Jawad, dama wannan hutun ma ka ce min a ina nake so na yi hutu na. Dariya ce ta kama MK ya ce dama ka bari mun je gida tukunna ko? Haka suka wuce gadon kaya. Jawad ya ce malam, za mu biya wani wajen ne? Na ga mun wuce hanyar gida. Ya ce na manta wani fayil ne a ofis, shine za mu je na ɗauko. Ok, Jawad ya faɗa a gajarce. Suka iso, mai gadi ya buɗe musu. Jawad ya kasa haƙuri ya ce malam, ko kun yi fakin zuwa wannan gidan ne? Ya ce eh, mun dawo last 2 weeks. MK ya amsa masa. Farida tana wurin aiki, kai tsaye ɓangaren Sa'ada ya nufa da shi. Bata falo, Jawad ya faɗa kan kujera, ko sandal ɗinsa bai cire ba. Ya ce wow, falon nan so masha Allah. Ya dago a zabare ya ce malam, amma ka san me nake ji? Kafin MK ya yi magana ya zarce da cewa ina jin irin kamshin gidan maman Gombe, sannan ina jiyo kamshin mamina. Anti ta canja turare ne ko kuwa kewar mamin da nake yi ne yasa haka? MK ya zuba masa ido yana gaskata kaifin kwakwalwar yaron. Kafin ya bashi amsa, Sa'ada ta fito cikin tattausan yadin material, doguwar riga bubu, ta yi kyau sosai. Jawad ya daskare ya zaune, ya mutsutsuka idanuwansa yana son tabbatar da ba Farida ce take yi masa gizo ba. Ya buɗe su sosai ya tabbatar ita ce, musamman da kamshinta ya sake cika gurin. Ya kuwa fasa ihu ya kwasa a guje zai wawaro ta. MK ya yi hanzarin riko shi ya ce wallahi ba za ka kayar da ita ba, tana fama da kanta. Da Jawad ya rasa yadda zai yi sai kawai ya yi tsalle ya ɗane babansa. Yana faɗin thank you my best father, ka cika promise, na dawo na tarar da mami na a gidanmu, thank you very much malam. Ya sauko ya nufi uwarsa cikin nutsuwa ya rungume ta, haka kawai sai ya tsinci kansa da fashewa da kuka. Ita ma ta dinga hawaye. MK ya kalle su da tarin ƙauna ya ce to kukan kuma na menene? Banda dai kin bata shi da kukan shagwaba, maimakon ki hana shi sai kuma ki taya shi. Bata kula shi ba, ta ja hannun Jawad ta zauna akan kujera, shi kuma ta ɗora shi akan cinyarta tamkar ɗan shekaru 5. Da azama MK ya mayar da shi kan kujera ya ce ba na son haka, sai ya buge ki ai, aikin san ba lafiya ce da ke ba ko da zaki wani sunƙuma katon yaron nan a cinya, gara ma a samo masa ƙanne da yawa, ko ke da shi kwa yarda da cewa kun girma. Tisho ta ɗauko ta goge masa fuskarsa tana faɗin isoke ya isa haka kaji. Sun dare kafin su samu kansa ya daina kukan, sai da ya yi wanka a ɗakinsa da aka shirya masa da kayan katako irin na ƙasar Turkey. Ya fito falon yana cewa ɗakin nan nawa ya burge ni sosai, ya yi min kyau. MK ya tuna kayan da Farida ta siya ta zuba masa a ɗakinsa na gidan gadon ƙaya masu tsananin tsada, amma bai taɓa nuna sha'awarsa ba ballantana ya yaba. Ya sake hakaito a yanzu haka ɗakinsa na ɓangaren Farida ya ninka wannan ƙawatuwa, amma ya san halin Jawad sai ya fi son wannan saboda shine na ɓangaren uwarsa. Yamma Likis Farida ta dawo, a ranar Sa'ada ta karɓi girki da ke Jawad a farin ciki yake, da sauri ya je ya yi mata barka da zuwa. Sai da dare MK ya rufe ido ya ce Jawad ya tafi ɗakinsa na ɓangaren Farida ya kwana a can, akan dole ya tafi can. Sa'ako ta bi shi da ido. Washe gari ta sanyin safiya ya dawo ɓangaren uwarsa, haka kullum yake yi. Ranar MK ya balbale Sa'ada da faɗan wai ita ce bata nuna masa ya dinga zama a wurin Farida ba. Murya na rawa ta ce kullum ina yi masa faɗa, ji ne kawai baya yi.
Yana fita ta kalli Jawad da yake rakuɓe a gefe ta ce, "Ka ji daɗi ko ka janyo min ɓacin rai?" Ya ce, "Ni wallahi mami na gaji, a UK ba a yin haka, kowane yaro ana barinsa ya rayu a inda yake so, bare kuma ni da nake so na zauna tare da uwata." Ya faɗa cikin ɓacin rai. MK da ba nisa yayi ba ya juyo ɗaukan wayarsa, ya ji Sa'adu tana cewa, "Ai shikenan, tunda ba za ka dinga jin maganar da nake faɗa maka ba. Idan wannan hutun ka dawo ka ga bana nan na koma gidan baffa, ai sai ka zauna dole a inda ya ce maka ko." A sanyaye ya jiyo Jawad ya ce, "Sorry mami, na daina, zan dinga zama har sai na yi wanka na karya." Ya hango ta ta miƙa masa yatsa tana cewa, "Promise," wato ya miƙo nasa yatsan su ƙulla alƙawari. Sai suka tuno masa da rayuwarsu ta baya. Wannan hutun babu inda Jawad ya je ya kwana, ko gidan Hajiyar Bici yanzu ya ki kwana. Nan ta dinga yi masa gori tunda yana ganin uwarsa, shi yasa yanzu baya neman ta, tamkar ba shine yake kuka idan an ce ba zai kwana a wurinta ba. Haka hutunsa na sati 3 ya ƙare, Farida da MK suka mayar da shi. Sa'ada har ta shirya, MK ya murje idonsa ya ce wai ta zauna a gida ba za ta je ba, da Farida za su tafi. Har sun shiga mota ya kasa tafiya, ya kalli Farida ya ce, "Ba ni 'yan mintuna kaɗan." Ya nufi ɓangaren Sa'ada ya tarar da ita a zaune a falo, ko mayafinta bata cire ba. Ya riƙo hannunta ya ce, "Na kasa tafiya saboda baki min addu'a ba." Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Ku dawo lafiya." Ya kira ta a tausashe, ta ɗago suka zuba wa juna idanu. Ya ce, "Fushi kika yi ko?" Ta kasa cewa komai. "Ki yi haƙuri kin ji, na sani kina son zuwa, amma tunda da ita muka saba kai shi bai kamata yanzu na canja ba. Za ta dinga jin damuwar rashin haihuwarta, sannan ke ma wahala zaki domin tausayin ki nake ji." Ba walwala a fuskar ta tace, "Na fahimta, sai kun dawo." Yayi sukuri ya saki numfashi ya ce, "To ki ɗan yi marmashi mana." Ta tura masa baki gaba, tabbacin babu maganar marmashi. Ya dara kaɗan ya ce, "Akan ɗan fari kike wannan fushin ko? Ke ko alkunya ma ba kiya yi?" Ai kuwa nan da nan ta sa hannunta ta rufe fuskarta tana faɗin, "Bana so malam." Ya sa hannu ya buɗe fuskar, sai ta rintsa idanuwanta tana murmushi. Da haka ya lallaɓa ta ya tafi, suka rabu kalau. Zuwa yanzu hankalin iyaye da dangin ma'auratan ya kwanta. Haka MK yana iyakacin ƙoƙarinsa na kamanta adalci na gaskiya a gidansa, amma idan ya keɓe da Sa'ada baya iya mallakar kansa. Ta ɓangaren matan nasa kuwa sun gamsu mijinsu ba munafikin namiji ba ne. Sai dai kowace tana ganin yana fifita ‘yar uwarta. Farida har zuciyarta ta gamsu yana yi mata adalci, amma ta san ya fi son Sa'ada. Don haka take zargin ya fi walwala da kuzari ranar girkin sa'a. Sa'ada kuwa gani take yi MK tsoron Farida yake yi, musamman yadda yake tursasa Jawad sai ya zauna a wurinta. Sannan ya fi fita unguwa da Farida a kanta. Kawai dai haƙuri take yi don kar a ce ita ce babba, sannan ita ce mai yawan ƙorafi. A haka ran nan sun je gaida Hajar Bici da bata jin daɗi. Da ƙyar MK ya shawo kan iya ta yarda su tafi tare, don kuwa da ta ce ya tafi da Farida, ita za ta je daga baya. Zuwa wannan lokacin cikinta wata 7. Ta yi wani irin girma, fuskarta ta fara aunewa, haka baki da hanci, tabbacin yadda cikin Jawad ya mayar da ita, haka ma wannan zai yi mata. Farida ta yi matuƙar mamakin yadda ta ga Sa'ada da tsohon ciki, tunda ba kasafai suke haɗuwa ba. Wani irin kishi ne ya shaƙe ta, amma sai ta yi addu'a tana neman tsari da yin jayayya a hukuncin Ubangiji. Kai tsaye Sa'a bayan mota ta shiga, matuƙar za su fita tare dukkaninsu, ta sallama wa Farida gaban motar, wanda hakan na matuƙar yi wa MK daɗi. Duk yadda take ɓoye cikin sai da Hajiya ta gane Sa'a ta kusa sauka, tabbacin da ciki ta tare, tunda ba su cika wata 4 da tariyar ba. Ko da suka dawo gida, maimakon Farida ta bi MK zuwa ɓangaren ta, sai kawai ta bi Sa'ada akan ta bata dambun da ta yi, tunda ta ga ta kai wa Hajiya. Haka suka shiga, kamshin wurin ta yana matuƙar burge Farida, amma ba za ta iya tambayar wani irin spices ne mai ba da wannan kamshin mai kamawa ba. Ga kuma kamshin turaren wuta, sai kamshin ya haɗu ya ba da wani irin kamshi mai kwantar da zuciya. Duk da cewa ɓangaren Farida shi ma kamshi na musamman yake yi, amma kamshin wurin Sa'ada ya fi kwanta mata a rai, ko kuma dan kishi ne oho. Sa'ada ta zauna tana haki ta ce, "Shiga ki ɗauko muku, yana nan a cikin woma." Ta shiga kicin ɗin tana kallon komai, kayan tsilla-tsilla amma kuma unique. Ta fito ta ce, "Na gode sosai Gogel." Takaici ne ya kama Sa'ada, wato Farida ba za ta daina yi mata izgili cikin dabara ba ko? Ta tuna sunan garin su Farida Tarandi, amma ba ta taɓa kiranta da hakan ba. Ta tuna yadda 'yan set ɗinta suke ce mata Tola saboda tsayinta, amma ita ba taɓa faɗa mata hakan ba. Ta sake tuno yadda ko Farida ba ta faɗa a gaban Jawad, sai dai ta ce mata anti, amma shine ita za ta dinga ce mata Gogel. Ta tuno har a asibiti ta yi mata kashedi, amma saboda tsokana sai ta sake faɗa. Ta yi tsaki tana tunanin abin da za ta yi mata idan ta sake. Ai kuwa washe gari za ta fita wurin aiki ta leko ta kawo mata dish ɗinta, suka gaisa lafiya lau, ta kai kicin ta ajiye mata. Za ta fita ta kalli yadda Sa'a ta zama gari guda ta ce, "Gogel, in dai ba twins ba ne a cikin ki, gaskiya kin kusa sauka. Sai dai kuma na ga sai yanzu ne muke shirin 4 months a gidan nan." Kafin ta rufe baki Sa'a ta Yunkura ta ce, "Idan zaki iya tuna kwanakin da kika yi ba kya ganin sa da rana, baya cin abincinki da rana, to su ne kwanakin da aka samu cikin. Shine yayi abinsa bayan an shafa Fatiha, ba wai shege ba ne." Nan da nan Farida ta muzanta ta ce, "Menene ya kawo wannan maganar kuma Gogel?" Ai kuwa Sa'a ta ce, "Tsugudirinki da tsokanar ki mana." Ta nuna ta da yatsa ta ce, "Tola, ki fita a ido na. Tun muna shaida juna." Ga mamakin Farida sai ta ji sunan da Sa'ada ta kira ta da shi yayi mata zafi ba kaɗan ba. Idan ta ya ciko da ƙwalla, ta ce, "Haba Sa'ada, daga wasa kuma?" Daidai lokacin MK ya shigo. Sa'ada ta ce, "Ke kika san wannan, to bana son wasan in dai irin wannan ne." Ai kuwa Farida ta hau hawaye. Sa'ada tana kallon ta, bata yi mamakin hawayen da ta fara ba dan ta ga mijinta. Daɗin abin dai bata isa ta sa ya dake ta ba. Ai kuwa MK ya nemi jin ba'asin kukanta, ta ce babu komai, ta juya ta fita, shi ma ya bi bayanta. Bai yarda ta fita da damuwa ba sai da ya ga ta saki ranta, da kansa ya buɗe mata ƙofar mota ya shiga ta zauna. Ya rankwafa ta window yana cewa, "Ki tuƙi a hankali kin ji?" Yayin da zuciyar Sa'ada tamkar ta fashe saboda duk tana hangen su ta window. Sai da Farida ta tafi sannan ya koma wurin Sa'ada ya same ta, ya dinga yi mata sababi akan ta zo wurin ta ne za ta wulaƙanta ta har ta saka ta kuka, har yana faɗin, "Ke baki san halin Farida da san raha ba, ki dinga jin tausayin ta mana." Bakin cikin sa ne ya nemi kasara ta, ta haɗiye kukan ta ce, "Ai yanzu na gama gane ka, ita ba ta laifi, komai ta daidai ne, komai take so haka za a yi mata, saboda ita ɗin babanta zai siya mata kowanne irin miji." Ai kuwa ya hasala yana faɗin, "Wulakancin ki ya tashi ko ne kike faɗa wannan maganar?" Ta kasa magana saboda a yanzu shakkarsa take ji sosai ba kamar da ba. Hawaye ya balle mata, ta ce, "To don me yasa za ta zo har ɗaki na ta tsokane ni bayan ka san har faɗa maka na yi akan ka yi mata togaciya, amma ba bincike ba komai sai ka bi bayan ta ka rarrashe ta, ni kuma ka zo kana min jidali." Jikinsa ne yayi sanyi, fushinsa ya sauka, ya isa gare ta da nufin rangume ta, ta goce ta ce, "Tun ba mu je ko ina ba kana son sai na gaza ko?" Ya sassauta murya ya ce, "Tausayinta nake ji, ba ta da lafiya sosai, bata samu haihuwa ba, sannan na fi son wata a kanta. To faɗa min dan Allah, bata cancanci a ta farin cikinta ba?" Ta zuba masa ido ta ce, "Ban san wannan tausayin da ka tsananta a kanta ba. Ina jin fargabar abin da nake gani a idanuwanka akan al'amuranta. Ni me yasa baka jin tausayi na irin haka?" Ba ja in ja ya ce, "Ina tsananin son ki, Ubangiji ne shaidata. Kina da cikakkiyar lafiya, Ubangiji ya hore miki ita, kina haihuwa, Ubangiji ya azarta ki, sannan Ubangiji ya azarta ki da mahaifin da ba kowane ɗa ne yake samun irinsa ba. Faɗa min ta inda baki kere ta ba." Ya riko ta tana ci gaba da kuka tana cewa, "Allah ka bawa Farida haihuwa, ko wannan tausayin da yake neman zame min barazana yayi sauƙi." Haka ya lallaba ta, haka Farida ta dawo, ya ja kunnanta da cewa, "Da bakinki kin taɓa ce min kina fakar idan mutane kina tsokanar ta, to ki bari tunda bata so, ni ma kuma bana so, ki kiyaye, bana son muna samun saɓani." Nan ta tsani fushi, ya tattara ta ya watsar da ita, ya share ta, da ke ba mai yawan fushi bace, da kanta ta sako. Haka rayuwar take gudana, yau fari gobe tsumma, kowa haƙuri yake da abin da rayuwa ta zaba masa. A haka Allah ya sauƙi Sa'ada lafiya, ta haifi ɗanta lafiyayye mai kama da Jawad sak kenan. MK shi ma ya biyo. Kwananta ɗaya a asibiti aka sallamo ta bayan an tabbatar da lafiyarta da ta jaririn. Tana zaune a ɗakin ta, ta tsira wa jaririn ido tana ayyana abubuwa masu yawa. Bai zo da wuri ba a lokacin da MK ya matsu da haihuwar. Haka bai yarda ya fito a jikin Farida ba, bai kuma fito a jikin wani namijin ba. Tabbas kudurar Ubangiji yawa ne da ita. Duk tsawon shekarun nan sai da ya jira ya fito ta tsatsan su a lokacin da ba a yi zato ba. Wannan kaɗai ya isa aya ga mai hankali. Daidai lokacin da MK da Farida suka shigo, dukkaninsu suka isa gare ta cike da kulawa suna yi mata sannu. Farida ta rungume yaron wanda tun jiya ta ɗora ido a kansa, ta ji yaron ya shige ta tamkar ta sace shi ta gudu. Sosai ta rungume shi, karan farko da tausayinta ya kama Sa'ada. MK ya dinga tambayar ta ko akwai abin da take buƙata, ta ce babu komai. So da nake yi na je gida ko kwana 10 ne. Kaga umman fanshekara ba ta jin daɗi, ba iya zama za ta yi da ni ba. Ya girgiza kai da sauri ya ce, ba zai yiwu ba, kawai a bar maganar nan. Ta yi shiru tana cewa, to shikenan an barta. Mamaki ne ya kama Farida. A da kallon mijinta ce take yi masa in dai akan Sa'ada ne, ashe ba ita ce kaɗai yake hana yin wasu abubuwan ba, har da tauraruwar tasa. Tsawon lokaci sannan Farida ta miƙe da nufin ba su guri, ta ƙara kallon yaron ta ce, tamkar na tafi da shi, tamkar na dawwama ina kallon sa. Tafi da shi mana Farida, ai ɗanki ne. Sa'a ta faɗa hakan a tausashe, sannan ta miƙe da ƙyar tana janyo akwatin kayan yaron. MK ya ce, kar fa ki faɗi. Ta dire a gaban Farida ta ce, ki tafi da shi kin ji, ki dawwama kina kallon sa, shi ma ya dawwama a ɗanki. Ina miki alƙawarin ni dai a bakina wani mai rai ba zai ji cewa ni ce na haife shi ba. Ke ɗin masaniyar magunguna ce, kin san wanda Da zaki sha domin ya taimaka ruwan nono ya zo miki. Na shayar miki da shi na kwana ɗaya da yini. Ubangiji ya taya ki tarbiyya da juriyar raino. Ina kuma fatan ki samar masa ƙanne ta tsatsanki masu yawa. MK ya miƙe da sauri ya rungume Sa'ada, yana jin santa yana sake tumbatsa. Da rawar murya MK ya ce, "Tunda kika yi sa'a baffana ya haife ki, na sani zaki yi abin da ya fi haka na karamci. Na gode miki sosai. Ina tabbatar miki har yau ɗin nan ke ta daban ce a cikin duniyata. Allah ya miki albarka. Idan har aljannar ki tana ɗamfare da yarda ta ne, wallahi daga yau na yarje miki. Daga yau ɗin nan Ubangiji ka shaida komai Sa'adatu za ta yi min na kuskure har zuwa ƙarshen zaman mu na yafe mata. Na yarda da ita, Ubangiji ka yarda da ita." Farida tana tsaye tana kallon su, tana jin ina ma ita ce Sa'ada. Ta matsa kusa da ita, ta kalle ta ido cikin ido ta ce, "Wallahi Sa'ada kin fi ni kirki, kin fi ni haƙuri. Na tabbatar a yanzu da nake jin ƙaunar yaron nan ba zan iya yin kyautar ɗa ba, ko da na haifi guda 10 ne kuwa. Babu abin da zan ce miki sai fatan alheri. Ubangiji ya fi ni yabawa." Ta saba ɗanta ta fice da shi. Sai lokacin ne Sa'ada ta fashe da kuka, tana jin girman ƙarfin halin da ta yi. Haka MK ya dinga rarrashinta, ta ce, "Shikenan Farida ta haihu, ta samu ɗa kamar Jawad, sai ka daina takura shi ya je wajenta ya kwana. Sai ka daina wannan tausayin nata da yake neman zame min barazana." Ya sake rungume ta tsantsan yana gasgata ɗimbin sonsa da take yi. Ya sani babu macen da take son sa a doron ƙasa irin Sa'ada idan aka cire Hajiya. Ya sani saboda tausayin Farida da yake yawan yi ne ya sanya ta ba da abin da ya san ba kowace ƴa mace ce za ta iya yin hakan ba. A fili ya dinga cewa, "Madalla da ke Sa'adatu, a yau na sake ganewa ke ɗin jaruma ce mai kuma ƙaunata. Zan sake maimaita miki abin da nace ba zan sake faɗa ba. Wallahi ban taɓa son wani abu a duniya ta kamar ke ba da 'ya'yanki. Wallahi ku ne farin ciki na, ku ne duniya ta. Har daina numfashi ke ce jagorar zuciyata." Ya rasa me zai yi mata sai kawai ya ce, "Ki shirya gobe na kai ki gida ki yi sati 3 inna ta sake gyara minki. Kafin baɗi ina fatan ki haifo naki wanda zaki riƙe a hannunki. Ki haifo naki wanda zaki riƙe a hannunki kuma a ɗakin ki." Bayan watanni 6 zuwa lokacin Sa'ada na ɗauke da ciki ɗan watanni 5, yayin da yaron Farida mai sunan mahaifinta Nasir take yi masa alkunya da Amir yake watanni 6. Yaron ya yi wani irin girma, gashi fari kwal saboda farin MK ya yi. Sannan yana shan nonon farar mace, sai ya sake zama tamkar ɗan Larabawa. Irin kuɗin da Farida take narkawa akan yaron nan abin tamkar a littafi. Albashinta akan yaron yake karewa. Haka mahaifanta duk fitar da za su yi sai an yi masa akwati guda. Hatta Sa'a dan leliyar mota mahaifari da ya aiko mata da ita a matsayin tukuicin sanya farin ciki a zuciyar diyarsa. Shayarwar ba ƙaramin karɓar Farida ta yi ba. Idan Sa'a tana ganin status ɗin Farida da na ɗanta, wani lokacin har kusan shiɗewa take yi tsabar kishin yadda suke ɗaukar ido, domin komai designer take masa amfani da shi. Yaron ya zama one in town. Haka fita goma shiga goma za ta gan shi a kafaɗar MK. Idan ya shigo da shi ta miƙa masa hannu sai ya ƙi. Ƙiwa yake yi mata ba 'yar kaɗan ba, tunda ko wurin aiki da shi Farida take tafiya. A wannan lokacin MK ya kalallame Sa'ada ta ajiye aikinta, ta zama lauya mai zaman kanta. A lokacin kuma tafiya zuwa ƙasar Amurka ya taso masa, inda zai yi kwas na watanni 6. Ya tasa Sa'ada ya tafi da ita. A can ne ta sake haihuwa, kuma a wannan lokacin ma ɗa namiji ta sake haifa. A lokacin ta saka rai za ta sami yarinya mace ne. To amma Ubangiji bai so hakan ba. Sun more sosai a zaman su na watanni 6 da suka yi a US. Ta gasgata MK ba macen da ta fita wajensa. Ta dawo da ɗanta mai kama da ita wanda baffa aka yi wa takwara. Jawad kuma ya ce za a dinga kiransa da Jadid. Bayan shekaru 2 hankali ya kwanta, arziki da ci gaba sai sauka yake yi a gidan MK, musamman da ba a yi masa tashin hankali duk da cewa matan nasa ba sa shiri, don hatta Amir har yau bai wani sake da Sa'a ba. Idan MK ya zo da shi baya yarda ya ajiye shi, ya dinga kuka kenan yana cewa malam ɗauke ni, ba zai yi shiru ba sai ya ɗauke shi ko kuma ya mayar da shi wurin uwarsa. A lokacin Sa'a ta yaye Jadid, ta haifi mai sunan Mahmud da suke kiransa da Junior. Ta kuma je asibiti ta sanya lub da amincewar MK. Tana addu'ar ta yi auta kenan, duk da tana tsananin son baby girl, musamman da ta lura MK ma ya matsu ta haifi yar budurwa. Amma ita kam ta gaji, ta fahimci ita da Sumayya ba su da rabon haihuwar 'ya'ya mata. Gara ma Sumayya ta samu Kairat, ita ma kuma sai a ƙarshe domin ita ce ta biyar kuma autarta. A lokacin Ubangiji ya saukar da ayarsa akan Farida, ta samu juna biyu. Murnar da MK yayi ba kaɗan bace, sosai yake tattalinta har Ubangiji ya sa ta haifi lafiya, duk da cewa CS aka yi mata. Yarinyar ta mace ta haifa mai kama da Sajawat kwabo da kwabo, mai tsananin gashi irin nata. Bidirin da aka yi ba kaɗan.
Kaɗan ba ne. Tun akan Amir, Farida ta gane jama'a na son ta, na tausayinta. Haka wannan ma aka sake nuna mata ƙauna sosai. MK yake ji da yarinyar nan, aka sanya mata sunan Hajiya Babba, wato Aisha. Farida sanya mata suna Amira. Mafi yawa MK ya fi yawo da Amir da Amira. Tun sa'a na jin wani iri har ta haƙura, ta gane ba don komai ba ne illa dan ya samu Amir ne bayan ya ɗauki lokaci babu haihuwa. Ita kuma Amira ita ce kaɗai ya mace a gidan. Jawad ya kammala karatunsa na sakandare, ya wuce ƙasar Canada, yana digiri ɗinsa akan engineering. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana cikin nasarori da kuma ƙalubale kala-kala. A yanzu haka MK ya samu appointment, ya zama ministan ilimi na ƙasa, yayin da ya naɗa Mahmud mai magana da yawunsa. Yana Abuja tare da Farida, a dalilin ita ma ta samu transfer a wurin aikinta zuwa Abuja da kuma amincewar Sa'ada, amma tana da wurinta a gidan. Idan an yi hutu suna zuwa ita da yara har da Hajiya. Tana Kano tana ci gaba da zurfafa iliminta. A yanzu haka digiri na uku take yi a fannin shari'a. Duk ranar hutun ƙarshen mako sai ya biyo jirgi ya zo, sai dai idan baya ƙasar. Tare da tarewa a gidan Jawad. Haka nan MK yana kan yi musu gini wanda ya zarta wanda suke ciki a jere. Ta ɗauko Hajiyar Bici suna zaune tare cikin girmamawa. A yanzu da shekarun hankali da girma ya ƙara zuwar mata, sai ta gane babu abu mai daɗi a rayuwar mace irin samun miji na gari mai adalci. Ita da kanta idan ta tuno taɓarar da ta yi masa a baya, sai ta ji kunya ta kama ta. Ta kuma gode wa MK domin babu abin da bai yi mata ba. Ta kuma gasgata shi da ya ce shi ɗin tamkar Sumayya ne a wajenta, ba wai miji kawai ba, babu abin da bai yi mata ba. Yana kuma tsaye akan dukkan bukatunta, sannan yana haƙuri idan borinta ya tashi. Hakanan ta gasgata shi da ya ce baffanta babansa ne ba nata ba, domin babu abin da baya yi musu. Ya rushe gidansu, ya zamanantar da shi, ya kai iyayenta sun sauke farali. Ita ma ta je ta koma umara duk da bata aiki kuwa. Ranar Juma'a ta yi farfesun naman rago ta kai wa Hajiyar Bici ɗakinta, sannan ta ce, "Hajiya, zan je na gaida su baffa." Da murmushi Hajiya ta ce, "Ki gaishe su Sa'ada, Ubangiji ya yi wa ƙoƙarinki albarka, ya sa ke ma naki 'ya'yansa jikanki." Haka ta fita ta barta tana ta faman sa mata albarka. Tana isa gidansu ta tarar da iyayen nata zaune a falo sun yi shar da su tamkar tsufa bai cin musu ba. Ta zauna tana cewa, "Wayyo Allah baffana." Da wata irin ƙauna ya ce, "Sarkin haƙuri, giwar mata kuma mowar 'ya'ya." Ta murmusa ta ajiye masa kwanon naman a gabansa. Inna ta ce, "Dan ma dai uwa mafi uba, ko da uban sarki ne." Cikin tsokana ta ce, "Ai ni baffa kam ya wuce ki inna, sai dai ki yi haƙuri kawai." Ta miƙe za ta shiga kicin ɗin da yanzu yana cikin falon. Ta ɗauko kwanuka tana zuba musu suna ci suna saka mata albarka. Ta haɗa kan kayan su ƙananu ta wanke su tas, ta yi wa inna general sanitation, duk kuwa da ta ɗaukar mata 'yar aikin da take zuwa tana yi mata shara da wanke-wanke. Amma duk da haka duk ƙarshen wata sai ta zo ta yi mata gyara na musamman. Baffa ya tsira mata ido yana godiya ga Ubangiji da ya azurta shi da samun 'ya'ya mata, ya tarbiyyantar da su har ya aurar da su, yanzu gashi sun zame masa gata, sun janyo masa mazajen su suna ta hidima da shi. Ya yi imani ko yana da 'ya'ya maza ba lallai su yi masa abin da Muktar da Idris ɗin Sumayya ke yi masa ba, gashi kuma 'ya'yan nasa sun haifa masa 'ya'ya takwas maza. Domin nassin Alƙur'ani ya nuna jikan kaɗanka ne, madalla da iyayen da ba sa zaɓen jinsin da suke son su haifa, suke godiya ga Ubangiji ta hanyar tarbiyyantar da 'ya'yansu mata cikin adalci da kuma tausayi. Sa'ada ta koma gidanta, iyayenta suna ta saka mata albarka da nema wa zuri'ar ta tsari daga ruɗin halin yau. Wani weekend ɗin ya zo Kano, suna zaune a falo ya kalle ta ya ce, "Sai nake tuna shekarun baya da kika ce min kin yi mafarki kin zama big madam, na zama alhaji kuma na kera mana mansion." Ita ma ta ce, "Na tuna amsar da ka bani na cewar ban ga ka ƙara aure ba." Ya fashe da dariya tare da janyo ta yana cewa, "Dukkanin mafarkinki Allah ya tabbatar miki da su, kin zama big madam ɗin, abin alfaharin kowane miji. Tashi mu je mu yi nafila mu sake gode wa Ubangiji da cika mana ni'imominsa. Wani watan ina son dukkaninku ku yi min rakiya na gano ɗan iya a can Canada, har da ƙannansa za mu tafi." Ta ce, "Jawad bai zama ɗan malam ba sai ɗan iya?" Da murmushi a fuskarsa ya ce, "Shine ya ce min sunan da zai sanya wa jirginsa kenan, wai ɗan Air Airlines. Yana kuma fatan ya samu sarautar ɗan iyan Bici. Zan faɗa wa baban Kairat za mu tafi da ita ta gano mutumin nata. Wataƙila dai zumuncin Jawad da Kairat nan gaba ya ba da mamaki." A zuciyarsa sai fata take yi Allah ya tabbatar da wannan haɗin. Basu jima da dawa daga Canada ba, Sa'ada ta dinga jin sha'awar samun ƙaramin ɗa ba tare da ta yi shawara da kowa ba, ta ziyarci asibiti aka cire mata lub. A lokacin shekarun Muhammad Junior 3. Ai kuwa cikin ikon Ubangiji sai ga ta da ciki. Ta kame bakinta babu wanda ya sani ko shi MK ɗin, Sai da ya girma sannan ya fahimta, ya dinga rawar jiki yana sanya mata albarka. Faɗi yake da gaske tsohon nan yake iya da yake ta cewa uwar 'ya'yana daure ki ta haihuwa, na miki alƙawari ba zan taɓa gajiya da ke ba. Addu'a ta dinga yi akan ta samu baby girl. Cikin ƙudurar Ubangiji kuwa sai gashi ta samu 'yan mata guda biyu, wato 'yan biyu ta haifa. Murnar da ta yi ba kaɗan bace, dukkaninsu kuma ita suka biyo, kuma dukkaninsu identical twins ne. Fatarsu mai matuƙar kyawu, ta ɗan yi duhu kaɗan. Rabi'atu suna kiranta Janan, sai kuma Salma wato Jadida. Wani irin so MK yake yi wa yaran wanda shi kansa ya tabbatar tsananin kamar da suke yi da tauraruwar zuciyarsa ne. Bayan shekaru 15 girma ya fara kama MK da matayensa, suna zaune cikin farin ciki mai yawa. Tuni ya kammala shekaru 8 ɗinsa na minista, ya dawo Kano ya ci gaba da aiki a jami'arsa a matsayin babban professor, yayin da Sa'ada ta zama babbar lawyer mai zaman kanta. Ganin ta ma sai da hanya sosai ta yi tsada, sai dai ta kafa gidauniyar tallafawa matan da ake cin zarafin su musamman ƙananu. Tun daga kan 'yan biyu ba a sake haihuwa a gidansa ba, tun yana mita har ya gaji, musamman da suka girma. Har kuma matar Jawad ta fara haifa masa jikoki. Farida tana nan tana rayuwa akan magani, yaranta sun girma. Har yau Amir bai ji a bakin Sa'a ko MK asalin mahaifiyarsa ba, amma mutane sun sa ya gaskata Sa'a ce ta haife shi, amma bai taba nuna Farida cewar ya sani ba. Hakan nan dukkan abin da ya shafe shi kai tsaye Farida ce a kai, da kuma ita ake jingina shi. Injiniya Kabir Muktar Kabir wato Jawad zaune yake a ofishin gidan rediyo na muryar Amurka, yana amsa tambayoyin da shahararren ɗan jarida kuma aminin sa Mohsin Yarga yake yi masa saboda irin nasarorin da ya cimma a rayuwarsa cikin ƙarancin shekaru irin nasa. Jawad ya marmasa, shi da kansa ya tabbatar yana cikin jerin matasan da suka cimma burin rayuwarsa a cikin shekarun da ba su wuce na samartaka ba. Farko shi shekarunsa 35, amma babban ma'aikaci ne a ma'aikatar kera motoci na Amurka. Sannan ɗan kasuwa ne ƙwarai domin ya zuba hannayen jari a kamfanin kera jiragen sama daban-daban a ƙoƙarinsa na samun cikar burinsa na siya wa uwarsa jirgi, domin har yau ɗin nan burin yana nan a zuciyarsa, kusan tare yake girma da abinsa. Sannan shi ɗin magidanci ne da yake tare da iyalinsa a cikin ƙasar Amurka. Matarsa Kairat da 'ya'yansa mata biyu, Sumayya wacce suke kira da Nana, sai kuma Sa'ada da suke ce mata Iya. Sannan wakili ne a kamfanin Pijo ta Najeriya da yake jihar Kaduna da ake ta ƙoƙarin farfaɗo da shi. Gaba ɗaya ya canja, ya girma, ya zama tamkar MK a lokacin da yake cikin shekaru irin na Jawad ɗin. Mohsin ya jefo masa tambayar menene sirrin nasararsa. Ya murmusa ya ce ba na haufi, tsayuwar iyayena ce wajen karatuna, tarbiyyata da kuma koya min neman na kaina. Tun yana ƙarami sun taka muhimmiyar rawa, sai kuma addu'a da suke yi min a koda yaushe. Ya sake tambayarsa a ina ka samo sunan ɗan iya da yanzu ka fa amfani da shi yake a matsayin saka hannunka. Ya sake murmusawa ya ce saboda mahaifiyata inkiyarta ne. Nan ya tambaye shi ya ɗan ba su tarihinsa, nan ya fara zayyano tarihinsa a taƙaice. Mohsin ya ce wato dai kana da ƙanne da yawa ko? Ya ce mu bakwai ne a wurin mahaifinmu, to kai ne na nawa? Kuma dukkaninku kun kasance daga iyaye guda? Ya ce ni ne babba, mu biyar mahaifiyarmu ta haifa, sai guda biyu na abokiyar zamanta. Mohsin ya yi dariya ya ce ashe 'yan boko ma suna yin polygamy? Cikin dariya ɗan iya ya ce sosai ma kuwa, domin a yanzu haka ina dab da ɗaukar second wife, sai dai daga kanta insha Allah na rufe ƙofa, domin Kairat mai kishi ce irin mamanmu. Menene dalilin ƙara auren tunda ka ce mai ɗakin ka tana da kishi? Ya ce ina so ne. Bayan haka kuma Kausar Ƙarfi 'yar wajen Baba Mahmud ce, mutumin da a tsawon rayuwata ban ga mai yin abota da sadaukarwa irinsa ba. Idansa ne ya ciko da hawaye, sannan ya ci gaba da cewa akwai lokacin da na buƙaci akwatin ƙarfe mai alamar zanen tsaka na rasa saboda yayi wahala, ashe shi yana da shi tun na sakandirensa. Ya manta da wani rubutu a cikinsa, ni kuma na karanta takardar sai na fahimci sanda yake yi wa mahaifina mai girma ne, sai na yi nufin cika wannan soyayyar, musamman kasancewar iya ce ta haife ni. Yau shekaru 10 kenan da ganin wannan takardar, tun a lokacin kuma na ce ina son Kausar, duk da magana ta da Kairat ta bayyana. Zuwa yanzu Kausar ta kammala digiri ɗinta na farko, watan jibi ne bikinmu. Iya da MK da suke kallon hirar a katafaren falon da ya shirya mata tamkar aljannar duniya, ya janyo ta ya ce na lallaba Jawad ya faɗa min abin da ya gani a rubutun ƙarfi, sai dai ban yi mamakin dan ya soki ba, dan ne da shi zuciyarmu na san abu ne mai daraja. Na sani kuma ƙarfi babu abin da ba zai min ba, tamkar marigayi baban Na'ibawa haka yake da alheri. Na sake yanke shawarar ranar auren Jawad da Kausar.
Zan aurar da Amira ga daɗin ƙarfi. Na sani Jawad saboda ke zai auri Kausar, ni kuma na ba wa daɗi Amira. Dan Mahmud ya gane mun san alheri akan alheri, abokarsa da sadaukarwarsa ba su tafi a banza ba. Domin ina mana fatan mu tashi a ƙarƙashin masu yi dan Allah. Guntun hawaye ne ya balle mata, tana sake fahimtar babu abu mai daɗi irin haƙuri a rayuwar ƴa mace, musamman akan sha'anin aure. Yau da take cikin shekaru na girma, ta gane ba komai ba ne a cikin rayuwa irin haƙuri da kawaici da yi wa miji biyayya a kowane hali. Ta tuna lokacin da ta yi haƙurin akan zamanta da Farida, musamman sanda MK ya bata umarnin ajiye aiki da kuma tafiyarsa Abuja da Farida da kyautar Amir, irin habaici da ƙananan maganganun da ta sha. Tabbas ba dan ta yi haƙuri ba da bata cimma burikanta ba. Idan ta kalli Jawad kaɗai sai ta tsananta yin godiya ga Ubangiji, balle ga su Jadid da Junior da suke karatun likitanci a Jami'ar Harvard ta Amurka. Inda kowa da ɓangaren da yake karanta. Amir ne yake karatunsa a Jami'ar Bayero a dalilin baya son yin nesa da Farida saboda yanayinta na rashin lafiya sosai. Sannan MK din ma ya fi son sa a kusa da shi, domin har yau ɗin nan Jawad ne kawai ya fi Amir a zuciyarsa. A duk lokacin da ya tana cewa zazzafan rabo ne Amir a wajensa shi da Sa'ada, sai yayi ta godiya ga Ubangijin da ya rufa masa asiri suka haife shi a ƙarƙashin aure. Haka aka yi shagalin auren Kausar da Amira. MK da Mahmud suna jin tamkar dan su kawai aka halicci farin ciki. Sosai Sa'a take yi wa sarkan nata soyayya da adalci irin yadda Hajiyar Bichi ta yi mata. Dama kuma Kairat yarta ce da Sumayya ta haifa mata, ga kuma Kausar diyar Mahmud. Ba a fi sati 2 ba ya wuce da amaryarsa America, inda gida kowace daban-daban duk da dai compound ɗinsu ɗaya. Adalci yake yi musu tamkar MK, duk da cewa shi Jawad yana rasa ganewa ya fi so domin kowace ta yi masa kuma tana ɗaukar hankalinsa. MK da Sa'ada zaune suke a gaban Hajiyar Bichi da ta tsufa sosai, sai dai daɗi da gata ya hana tsufan galabaitar da ita. Ta ce, nakan yi mamaki idan ina tuna kamar yau ne nake muku shari'ar rikicin da kuka dinga yi akan kishi, sai kuma Ubangiji ya kaddara sai an yi miki ɗin, amma da kika yi haƙuri kika zama adalar uwar gida mai sadaukarwa irin Hajiya Babba, sai kika ci gaba da jan ragamar mijinki da uwarsa har da gidan gabaki ɗaya. Dukkanin wani haske da ni'imomi babu wanda Ubangiji bai yi miki ba, har yau ɗin nan kuma ke ce jagora a wajensa. Ni shaida ce akan bai so wata a duniya irin ki ba, sannan kuma har gobe yana ci gaba da sanki. Madalla da mata masu haƙuri, madalla da adalar uwar gida, madalla da miji adali. Ubangiji ya tsare ku, ya tsare zuri'ar ku, Ubangiji ya sa ƴaƴanku su riƙe ku kamar yadda kuka riƙe mu. Suna murmushi suka amsa da amin hajiyar mu. Mai sauraro, an muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Halin Yau wanda Surayya Gwaram ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda labarin ya zo muku. Alkhairan da ke cikin wannan labari Allah ya sadar da mu da su, kurakuran da suke ciki kuma Allah ya gafarta mana. Godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka bibiye wannan littafi tun daga lokacin da muka fara karanta shi har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. Haka zalika godiya ga mawallafiyar wannan littafi, da fatan za ta ci gaba da kawo mana littafai masu faɗakarwa da ilmantarwa game da nishaɗantarwa domin da ƴan uwa su ji kuma su amfana. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A madadin Abdulbasit Abdulmumin wanda shine ya ɗawainiyar sada ni da ku, Zainab Mai Agogo nake cewa sai ku tara a cikin wani sabon labarin namu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.